Duk abin da ka sani na zalunci ba ɗorewa. Saboda haka abubuwa ne wanda yake ya kamata ko waɗanda ba a yi mulki ba su shiga taitayin su.
Kamar suwa?
Ko suwaye? Ba ƙasashen Afirka ce ba? Nawa ce a ƙasashen Afirka?
Suna da yawa, Alhaji.
To suna da yawa, saboda haka magana ai Allah nake magana, Allah ai ya fi kowa yawa. Shi ɗaya ne tallin tal, amma kuma ya mamaye komai, komai nasa ne, komai baya faruwa sai da yardarsa, sai shi ya fara mana.
Haka. Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba. Fara da abin da aka waye gari da shi a yau Lahadi kenan, 7 ga watan Disamba shekarar 2025, na batun juyin mulki a jamhuriyar Benin. Duk da dai su sojojin da suka yi iƙirarin kifar da gwamnatin sun fito kafar yaɗa labaran ƙasar sun ce sun kifar da gwamnatin, a yayin da fadar shugaban ƙasar ta ce juyin mulkin bai nasara ba, wanda yanzu haka fadar shugaban Najeriya ta maganta, ita ma ta ce wannan juyin mulki bai nasara ba. Shin me Alhaji yake ganin yana jawo wannan yawaitar juyin mulki a Afirka, la'akari da cewa abin ƙaruwa yake daɗa yi, kusan ce akai-akai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To da farko dai ni dai a gaskiya ban ma taɓa jin wannan labarin juyin mulki ba, sai a bakin ka nake ji yanzu, ko da ka ce yau aka tashi da shi.
Yau
To ya ala ai halin ban ji labarai ba ko ba wannan mun ya tare ni ya gaya mun ga wani abu irin wannan, illa kai matsayinka na ɗan jarida wanda nake imanin cewa za ku zo da abin da kuka tabbatar gaskiya ne. To ala ai halin, wato shi duk abin da ka sani na zalunci ba ɗorewa. Duk inda za a ce za a yi zalunci, to ai alƙawarin Allah ne. Inna rabbaka labil mirsad. Magana ce tana ba kurata. Duk abin da ka gani in ana yi na wanda yake da saɓawa Allah, ga Allah ya bari har ya yi ɗuli, to rata i bayar kawai. Amma ba inda za a binne shi. Saboda haka abubuwa ne wanda yake ya kamata ko waɗanda ba a yi mulki ba su shiga taitayin su.
Kamar suwa?
Ko suwaye? Ba ƙasashen Afirka ce ba? A to ita guda nawa ce a ƙasashen Afirka?
Suna da yawa, Alhaji.
To suna da yawa, saboda haka magana ai Allah nake magana, Allah ai ya fi kowa yawa. Shi ɗaya ne tallin tal, amma kuma ya mamaye komai, komai nasa ne, komai baya faruwa sai da yardarsa, sai shi ya fara mana.
Haka.
Saboda haka magana ce da cewa tunda shi Ubangiji subhanahu wata'ala akan kansa ya ce ya haramta wa kansa yin zalunci, da kuma gargaɗin mu bayinsa gaba ɗaya ka cokan kafatan, ya ce kada mu yi zalunci. Ya ce mulki nasa ne, yakan bar mulkin nan ya daɗe a hannun adali, ko da ba musulmi ba ne, kuma yakan gaggauta fuzge shi daga hannun mai mulki azzalimi, ko da ya ce ya yi imani. To kaga idan wani sa faruwa, mu kawai ba mu da waiwai sai Allah. Duk abin da ya faru mu Allah kawai. Duk abin da ya faru in dai Abdulkarim Ɗayyabu ne, Allah kurum. Allah shi kaddara wannan abu, kuma alhamdulillahi kafin irin wannan kaddara ta ringa bayyana, na jijji karatun nan kuma na yi imani da karatun nan. Saboda haka na san duk abin da aka sani idan ya haɗa da zalunci to ba zai ɗuli ba. Wannan alƙawarin Allah ne. Saboda haka ni nake fatan duk waɗanda suke yin wani abu na zalunci, kuma ko a ina a faɗin duniya ma, ba ma Afirka ba, to shiga taitayin su tun daga kan ko ina ma zuwa ko ina, ba wai Afirka ba, duk duniya. Duk duniya waɗanda ba su ganin su ne abin bauta da gaskiya, su shiga taitayin su. Lokaci ne ɗan taƙi, in Allah da ba za a yi watanni da yawa ba, za a zo duk a canja komai, duk komai zo a tsarkake komai a tsarin Allah, komai tafi akan tsarin Allah insha Allah. Ko muna raye da ni da kai da mu da ƴaƴanmu da jikokinmu da duk irin wanda muke da su tare da su yanzu, in Allah da sai mun ga wannan kyakkyawan canji na alheri daga zalunci zuwa adalci, daga kafirci zuwa musulunci.
To Allah ya sa. Wasu na kallon wannan lamari a matsayin yankin na, ko in ce nahiyar ta Afirka ta fara farkawa, Alhaji.
Ta fara To ai daman wato ai duk duniya ba a rasa na Allah.
farkawa.
Duk irin lalacewar duniya, Allah ina tare da nasa. Bayan da Allah zai ɗauke maka cokan ya danka mu a hannun maƙiyansa, maƙiyan bayansa na ƙwarai mu. Saboda haka lokaci ne ai dama na gaya maka, idan Allah ya jarabci bawa da wata azaba, sai ya jarabe shi da wata fitina.
Ta zalunci ko kafirci ko duka biyu. Inda Allah bai ga ma ai ko ta ma ba za a yi ba. Amma tun da ya yi wutar, ai ya tare da wanda zai saka. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka su ma fata muke Allah ya kiyashe su sabiya su gane abin da muke ga musu, taho gare mu, mu zo mu dunguma mu tafi aljanna tawali tare da su. Idan sun yi kuma Allah ya sauke musu, mu kuma Allah ya shirya mana dukkan zuri'a mai la yawmul qiyamati zuwa aljanna firdaus ala.
Allahumma amin.